Wato akwai hadisin da ya ce walau taraktum masajidakum, da dai kun bar masallatanku kun zauna cikin gida kuna sallah, ya kasance da an kira sallah kawai sai ka zauna a cikin gida ba ku zo cikin masallaci ba. Yace la taraktum sunnati nabiyikum, to da kun ba sunna annabi. Walau taraktum sunnati nabiyikum la kafartu, da kun ba sunna annabi ku to la kafartu, da kun kafarta. An fahimci magana ga wato duk dai abin da aka so a nuna sheka falala ta yin jam'i ta zuwa masallaci, idan limami ya kawai ladan ya kira sallah ka taso ka taho ka yi sallah ta jam'i. Akwai kuma hadisi wanda ya ce yake cewa walahu ma an Abi Hurairata, daga gare su dai an Abi Hurairata, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya shaida da shi. Yake ƙarin bayani ya ce bi 25 darajatan, wato akwai lada fifiko bi 25 darajatan, wato da lada 25. Can ya ce 27 ko? Tuna ya ƙara da cewa ai bi 25 darajatan, wato da lada fifiko na 25. Bi 25 juz'an, da wani yanki na lada su 25. Wanda zalika lil Bukhari, haka nan kuma da Bukhari, an Abi Sa'idi, an karɓo daga Sa'idi, ala ya ce ai da ai juz'an ɗin nan da an ce bi ma'ana darajatan, wato ana nufin daraja. Wannan yanki da ce bi 25 darajatan wa juz'an, ya ce shi kuma sai ya yi sharhi ya ce ai bi ma'ana darajatan, ana nufin daraja kenan, wani yanki na daraja. Wa an Abi Hurairah, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sai ya da aminci Allah su fata gare sa ya ce, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare shi, laqad hamamtu an amura bi khatabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare shi, ya ce laqad hamamtu an amura bi khatabi, ya ce na yi nufin in umurta da a samu min kamar yanga ko itace, bayo ta wato ya nuni ya umurta da a samu mishi yanga ko itace haka, wato na kunna wuta haka. Sun ma'amura bisallati fa yu'azzanu laha, summa amura rajulan fa yu'ammu nasa, summa ukhalifa ila rijalin la yashhaduna salata fa ahraqa alaihim buyutahum. Yace ya nufin ya sa a samu mishi itace haka na yanga haka na itace na kuna, wato sai ya samu wani ya umarci mutane, sai ya umarci wani daga cikin mutane ya ba da sallah, shi kuma sai ya samu wasu rijalin, wasu mazaje, ya bi da su gidaje gidaje, ya gashin waɗanne na aba su zuwa jam'i na sallah. Wato sai ya fa a harka buyutun, sai ya ƙone gidajen su da kuma duk abin da sun ka dalala dalilin na rashin zuwa su yi sallah cikin jam'i. Ya ce to ya yi nihin haka ne, ana son a nuna ma darajar sallah cikin jam'i. Ya ce ya yi wangani ba a harka hutun, sai duk ya ƙona gidajen su. Ka fahimta ko? Ya ce kuma wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare shi, law ya alama ahaduhum annahu yajida harqan samiyar, ya ce ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare shi, law ya alama annahu anna ahadun yajidu samiyar, da dai a ce daga cikin ku ɗaya ɗaya daga cikin ku ya san in ya halarci sallar jami'i masallaci zai samu samiyar wani, wato harkan wani ƙashi haka mai tsoka wanda za a bashi da ya zo, misali ya zo sallah cikin jami'i, za a ɗan ɗauki dalalla ko sulalla a bashi. Ya ce to daga cikin ku, ya ce Ai da lau ajida harkan da dai a ce mu wani ɗayan ku daga cikin ku za a ce zo sallah cikin jami'i a bashi azama wani ƙashi haka tsoka, ana nuna ka kuma a baka da ɗan kuɗin sallah a gobe kana samu duk ka zo jami'i sai an ɗauki kuɗi an baka dala haka an baka. To sai ce an hasanat ne hasanataini la shahidar isha'a, ya ce la shahidahuma, to da sun halicci ta. Da a ce da ka san da ka zo za a ɗauka wani ƙashi mai tsoka ko kuma wasu kuɗaɗe haka a baka, ya ce to da gaba ɗan ku kowa ya zo ya halicci sallar jama'a mai sallah cikin jami'i. To nan dai ana nuna mana akan falala ta jami'i, wato ka dage da zuwa sallah cikin jami'i, kada ka tsaya gida ka kama sallah kai ta farilla. Amma ita sallah ta nafila wannan ita kam ana ma son kai cikin gida, amma ita sallah ne ta farilla wadda an ka sharɗanta sallah biyar: azhar, subahin, azhar, la'asar, magariba, isha'i. To ana son duk an ka kira sallah ka bar gida ka shigo masallaci ka bi jami'i, ka bi liman. Yace wa anhu radiyallahu anhu, an karɓo daga gare shi dai, Allah ya shaida da shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci Allah subhata a gare sa ya ce asqalus salati alal munafiqi, wato mafi nauyayen salloli ga munafiki, sallar da kawa munafiki nauyi, wato sallolin da duk munafiki ke jin nauyi gare su, shi na ya ce salatul isha'i wa salatul fajr, wato sallar isha'i da sallar alfijir su ne nauyi ga munafiki. Duk wanda ya ji ga rayuwa ce yana jin nauyi ya taso ya sallar asuba cikin jami'i, ko kuma bai tashi sai ya kwatanta rana ta hito tana kallo ne kuru-kuru sannan ya ce sallah bai ta asuba, to yana daga cikin alamomi na munafiki. Wanda duk ya sai yana aikata haka na sai ya gyara. Abin da aka so, sallar asuba na yi, alfijir na hitowa, limami ya kira sallah ya ce as-salatu khairun minan nawm, to kwanan da aka ji ka yi ƙoƙari ka cire shi ga rayuwar ka zo ka sallaci sallar ta asuba. Shi na wanga hadisi ya ce asqalu salatu alal munafiqi, mafi nauyayen salloli ga munafiki, sallatu isha'i wa salatul fajr, wato sallar isha'i da sallar alfijir su ne nauyi ga munafiki. An gane ko? Yace walau ya alamuna ma fihima, da dai a ce mutane sun san abin da a cikin sallar isha'i da sallar alfijir, ya ce la atahuma walau habawan, da sun zo musallan nan walau habawan, ko da da rarrahina a ɗauka mutum bai iya tahiya, to da ka san irin falalar da a cikin wannan sallah ta isha'i da sallah asuba ɗin, to la atahuma walau habawan, da ka zo musu ko da kana rarrahina, ko da rarrahina ka zo kayi sallah wannan sallah alfijir da sallah asuba, da ka san irin girman darajar da a cikin su, to da duk abin da haka ji ka aje su, ko da baka iya taya ne ka zo ka rarrahe ka zo ka sallah cikin jami'i wannan sallah asuba din da sallah isha'i. To saboda haka mutane sai a kiyaye, a yi ƙoƙari ana jin liman ya kira sallah a taso a halarci masallaci a bi jam'i a bi liman. Wa anhu qala, an karɓo daga gare shi dai ya ce ata nabiyyu ata nabiyan sallallahu alaihi wasallam rajulan, wato wani mutum ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mishi yana tambaye shi. A'ama atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan a'ama, wani makaho ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, makaho ne bai gani, ya zo mishi faqala, sai ya ce ya rasulullahi, ya kai manzon Allah, innahu laysa li qa'idun yad'uni ila almasjidi. Yace ni dai makaho nake kuma laysa li qa'idun, ba ni da wani ɗan jagora wanda yad'uni ila almasjidi, wato wanda zai jawo ni zai kirawo da ni ila almasjidi zuwa ga masallaci. Wato ku sara ku jiya, makaho ne zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu Laisa li qa'id, ya ce to ni ba ni da wani wato dan jagora wanda zai ya da'uni ilal masjid, wanda ya kira wani ya jawo ni zuwa ga masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka magana, ya ce faqarasa lahu, ya ce to kai rangwame zuwa gare ni, wato da na ji kiran sallah ina cikin gida in zauna kawai cikin gida na in sallah. Ya manzo Allah, kai mini rangwame, ba dole ba sai na dan tauro ka dai mini rangwame, ba sai na shigo masallaci na yi sallah ba. An gane ko? Yace to ina son kai mini rangwame akan haka, saboda dai ni makaho nake, kuma ni ban da wanda zai jawo ni ya taho da ni masallaci in yi sallah. To ina buƙatar kai mini rangwame in yi sallah ta cikin gida, ana kiran sallah sai in dan in ta sallah in bi jami'i na cikin masallaci cikin gida na. Falamma wala da abu shi makahon ga bayan haɗa mishi haka, to sai ya juya, yana juyawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi, ya kira wannan makaho. Ana ji ko? Sai ya kira shi, faqala, sai ya ce hal tasmi'u nida'an? Sai ya ce hal tasmi'u nida'an? Ya ce shi an kira sallah kana jin kiran sallah? Ya ce da an kira sallah sautin kiran sallah yana kama cikin gida. To shi wannan mutumin sai ya ce eh na an gane ko? Ya ce hal tasmi'u nida'an bis salati? Ya ce sai an kira sallah sautin kiran sallah yana kama cikin gida. Kala, sai makahon ya ce na'am, eh haka ne, tabbas sautin kiran sallah ƙwarai ina ji ne ga kunne na. Ya ce ina jin sautin kiran sallah. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to fa ajibu, ya ce to ka karɓa kiran sallah ka zo masallaci. Kun ga bai mai rangwame ba, ku diba ha gani, makaho na yana makaho, bayan yana makaho bai da wani yaro wanda zai jawo shi ya riƙa hannu ne ya gwada mishi hanya zuwa masallaci. Ya ce to manzo Allah, ina son da Allah ka yi mini rangwame, wato da na ji kiran sallah sai in tada sallah na cikin gida na in sallah. Wato sai manzo har ya juya, sai manzo Allah ya kira shi ya ce shin an kira sallah sautin kiran sallah yana kai maka? Ya ce eh, sautin kiran sallah yana kai maka. Ya ce to ba a ya ce to ka karɓa kiran sallah ka zo kai sallah, bai ma rangwame ba, kana jin kiran sallah ko ni haka ka zo kai sallah. An fahimta ko? Wato nan ana so a nuna mana falalar sallah da kuma girma da falalar da darajar da ake samu na zuwa cikin masallaci ka bi jami'i. Wa an Ibn Abbas, an karɓo daga ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya shaida su da shi da babani. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su bata gare sa, kala ya ce, wato ya ce kala man kala ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce man sami'a nida'an, duk wanda ya ji kiran sallah falam ya ati, wato bai zo ma kiran sallan nan ba, kana ji ladan ya kiran sallah, kana zaune kana zamaninka, wai shagalci shagalcin duniya sun ɗauka maka rayuwa, ga liman ladan yana kiran sallah ka ƙi zuwa, falam ya ati, baka zo masallan nan ba, ya ce to fala salata lahu. To duka kuskura har ladan ya gama sallah, liman ya kiran sallah, liman ya shigo har an ka sallame baka yi sallah ba, baka zo ka bi jam'i ba, to ko da ka yi taka sallah daban kai, to babu sallah da gare ka. Shi ne ce fala salata lahu, babu sallah gare ka. Ila min gairi uzuri, sai da wani uzuri wanda zai hana ma sallah. To uzuri kuma suna da yawa, ba uzuri na buɗar duniya ba. Kana wani kasuwanci, kana ji ana kiran sallah, sai ka ce a ai kasuwanci na shi a uzuri na. A wannan ba uzuri na ba. Abin da uzuri rashin lahiya ko kuma wata ibada wadda ta shahi Ubangiji shine uzuri. Amma ba ya harkoki na sharholiyar ka na rayuwa ba.
Ka ce suna hana ma jami'a, ai uzuri na uzuri, tunda an ce min ga illa bi uzurin, to ai wanga shi na uzuri na. To wannan ba shi uzuri ba. Abinda uzuri, rashin lafiya ta kama ka, ko kuma wata dai larura wadda ta shafi jikinka, ko kuma na wani sashin naka na addini ya kasance ya gitta maka, to kaga baka samu damar zuwa ba, to shi kan wannan ai ma rangwame. Amma in dai wannan uzuri ne na shagalcin ka na rayuwa ya hana ma ka zo ka yi sallah cikin jami'i, to ko da ka yi sallar ka bayan liman ya gama, shine an ka ce fala salatu lahu, babu sallah gare ka, ka yi ta ɗina kawai, ka yi exercise, ka yi wala jiki. Na'am.
To kamar ita lalurar nan, kamar ka ga za ka yi arwala. Sai cikin ka garɗa ma da ciwo.
Na'am.
To kuma sai ka ji ka gudana za ka yi. To da dajin za ka yi ko dai arwalar za ka yi?
A ai kaga shi larura ta rashin lafiya wannan uzuri ne. Tunda kaga ai kana iya kai a wannan kuma cikin kai kuma kullewa a wannan ka ta kai. Kaga wannan shi ma uzuri na. Ai abin da an ka ce shagalci shagalcin ka na rayuwa, kamar har kasuwanci ko wani ababe haka wanda ya shafi abubuwan ka na rayuwa. Ai ta wannan rashin lafiya ce abin da ka zo ma ɗan adam ne bagatatan kai tsaye. Kuma ba shi ka kawo maka ne ba, shi Allah shi ya kawo wannan lalura. Allah ya samu dace. Sannan kuma ba wai ana kiran sallah, sallah, sallah. To sallah ko sallah ba ta yiwuwa, wato sai an san hukunce hukuncinta. An gane ko? Wato akwai hadisul qudsi wanda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala, hadisul qudsi wanda ke kama da aya. Wato hadisin ke cewa ta'rifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Yace to ka sani kafin ka bauta ni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Shi in baka sani ba, to ta yaya ne zaka bauta ni? To ta ina aka sanin Ubangiji? Ta hanyar karatu ko da zuwa makaranta. Kuma akwai ayar take zuwa wadda ta ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Yace wato ayar take cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, wato ku kare kawunanku, wa ahlikum, da iyalanku, naran, wuta. An gane ko? Aya cewa take cewa ku anfusakum, ku kare kawunanku, ku karan kanku kawunanku, to ku kare su daga wuta, wa ahlikum, da kuma iyalanku. Idan aka ce iyalai, matanka, ɗiyanka da sauran duk wanda haka mulki sun shigo ciki. To ta ana kai za ka kare kanka? Yaya za ka kare kanka da shiga wuta? Ta hanyar zuwa makaranta. An gane ko? Kar ka ga a'a, sai ka ce ai to ni yanzu dai na tsufa, to a na zan zauna in ce a kan tare karatu. A'a, baka tsufa ba. Akwai wani sahabi wanda aka ce Salmanu Faris. Ko da ya fara ba ma karatu ba, musulunci ma ko da ya karɓai, dunnan babu wanda ya tsuha ne nan da muke cikin masallacin. Yadda ha gani ka tsufa, to babu wanda ya tsuha ne cikin ko da ma musulunci ya zo mishi, ya yi zama cikin coci-coci, bishin-bishin na cociccuka. Duk inda ya ce ya haɗu da shugaban coci, ya karanta mai, ya karanta mai, ya ce kai, wanga ba musuluncin gaskiya ba ne, ya bashi ya koma tsallakewa, ya koma zuwa coci a karanta mai harka ta Yahuda ta coci, ya ce ina bai daba. Ana nan dai yana nan yana zuwa na ya ce wa coci ya hito, bai yarda da musuluncin ba. Sai ya ji labarin wani ya zo cikin garin Madina. Sai ce to zai halitta, ya halicci Madina da ya ga wani bako ne sun kai. Yana zuwa sai cin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama cikin Attaura, cikin wannan littafi na Yahudu, duk an bayyana siffofi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk inda yayi zama gaba ɗaya an bayyana mashi siffofinsu, yana ganin shi kawai sai ya rungume shi. Dama ya san shi, yana gani sai ya rungume shi. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ya karɓi musulunci. Bakin nan sai ya bashi musulunci. Ya ce mi sunanka? Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambaye shi, ya ce mi sunanka? Ya ce Ibnul Islam.
Ni dan musulunci ne. Kuna ne ko? Sai ce sunana Ibn Islam, sunana dan musulunci. Shi gaba ɗaya miƙa musulunci kai. Wato na irin wahalhalun da ya sha gaba ɗaya, shi ya aje magana uwaye ne, saboda tun can uwaye ne sun hana shi, kangi yake. Yana son ya karɓi musulunci, amma ina kangi yake, bai da halin da zai ɗan wani motsi ya gano gaskiya. To sai ya samu kuɓuta, ya tsere, ya kama yawo da Allah ya haɗa shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi musulunci. To saboda haka karka ce wai kai tsoho kake, a baka da damar da zaka, a'a, kana tsoho ka tashi ka duka ka ce inda ka san ana neman ilimi, ka duka ka zo mana a faɗa ma, inda baka gane baka tambaya a faɗa ma. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Sannan kuma har yau dai idan aka ce ibada, to su ɗayanmu da sauran iyalanmu dole sai mun samu su kwaɗayi na sun ibada, dole sai mun nushe su na sun ibada, yadda za su ibada ta hanyar tsawatar da suwa su je su makaranta ko kuma su halarci masallaci inda dai aka ayyuka na ibada. An gane ko? In ɗa nawa gare ka, to ka tura shi makaranta. In bai je ba kuma ka zane mai jiki ne ya te ya san abin da ibada. Saboda ko wato ɗanka ya karatu ga kai ne da karanka kai ma falala ce. Tunda akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wato ya ce idza mata Ibnu adama, idan ɗan adam ya mutu, bawa ya rasu, in qada amaluhu illa min salasatin, dukka ayyukan ka da ka aikatawa na alkhairi gaba ɗaya sun yanki. Duk abin da ka san kana aikata ma Ubangiji na alkhairi, to bakin sannan ana karɓar rayuwar ayyukan ka sun kashi. Yace illa min salasatin, sai abu uku su ɗaya da saura gare ka, waɗanda su ga abu uku ɗin ga ko kana cikin kabari sai Ubangiji ya kai ma ladar cikin kabari. Kana cikin kabari amma lada tana kai maka cikin kabari tamkar kana rayu. Idan ga liman ya shigo, za mu saurara haka nan insha Allah, sai kuma wani mako idan Ubangiji ya nuna mana. Abin da mun ka faɗa, inda mun kai kuskure Allah ka yi mana kuskure, inda mun kai daidai Allah ka ba mu lafiya. Ya Allah ka rata mu da alkhairi, Allah ka sadar da mu da alkhairi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.